Zargin malamai da karɓan kuɗi daga hannun gwamnati don daƙile zanga-zangar matasa ya tada ƙura. Yayin da aka ga wani receipt da aka sake a kafar sada zumunta wanda yake ɗauke da sunan shugaban ƙungiyar ta Izala na ɓangaren Jos, Sheikh Sani Yahaya Jingir, yayin da aka bayyana cewa an tura masa naira miliyan 16. To al'amari dai dangane da wannan lamari, bincike ya kai bincike, a inda aka gano wannan receipt ɗin da aka yada cewa receipt ne na bogi wanda ba yi da alaka da abin da ake magana a kai. Kuma an yi zargin cewa wasu daga cikin makiya ne suka yada wannan takarda don ɓata wa Sheikh Sani Yahaya Jingir suna cewa ga Tinubu nan ya tura masa naira miliyan 16. A kwanan nan dai malamai suna ta ƙaurin suna dangane da hana mutane yin zanga-zanga. Amma dai a hakikanin gaskiya, malamai sun samu sun zama da shugaban ƙasa dangane da al'amarin wannan ƙasa. A inda wannan zaman ne ya jawo cece-kuce cewa akwai wanda aka ba wa kuɗi domin su zo su hana matasa yin zanga-zanga, wanda ya sa da dama matasa suke gaskata abin da aka gaya musu. Hakan ya sa malamai suke samun mummunan suka daga mabiyansu dangane da yunkurin hana su neman haƙƙinsu daga wajen gwamnati. Wanda dai ya fara yada wannan lamari shine wani mai wasan barkwanci wanda ake cewa Dan Bello. Shine ya fara yada wannan lamari a shafinsa, a inda ya cewa an ba wa malamai naira miliyan 16 domin su daƙile matasa daga yunkurin kwatan 'yancinsu daga miyagun shugabanni, wanda hakan ya tada hankalin mutane da dama. Shin ko ina Dan Bello ya samu wannan al'amari? Shin kuma wani hujja Dan Bello yake da shi da zai iya kare kansa ko da a gaban shari'a ne dangane da abin da ya yada? Akwai buƙatan Dan Bello ya fito da dalilai da za su gaskata abin da yake magana a kai. Muna da tabbacin dai abin da ake yadawa dangane da wannan receipt da ake yawo da shi ƙarya ne, dan ba yiwuwa a ce shugaban ƙasa ne da kansa za a ga ya tura kuɗi. Domin su manyan mutane ba sa irin wannan mu'amalar. Sannan kuɗin da bai taka karya karya ba a irin kuɗaɗen da shugabanni suke mu'amala tsakaninsu da malamai da shi. Don haka yasa ake tunanin cewa ko Dan Bello ya ƙirƙiri labaran ne ko kuma dai akwai ƙanshin gaskiya. Kuma babu wanda ya ƙaryata shi. Akwai buƙatan waɗanda ake tuhuma su nuna cewa ƙarya yake yi, da dai bai ambaci sunan kowa ba. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa kowa ya mursisi ya shiru ya ƙyale shi. Amma da ya ambaci sunan wani, to za a tafka shari'a. Datti Asarafi ya yi ƙarin bayani dangane da wannan receipt ɗin da ake yaɗawa, a inda ya rubuta a shafinsa yake cewa menene fa'idar wannan? An turo screenshot mai ɗauke da bayanin bankin transaction da ya nuna shugaban ƙasa Tinubu ya tura wa shugaban majalisar malaman ƙungiyar Izala na duniya, Sheikh Sani Yahaya Jingir, kuɗi naira biliyan 16. To magana ta gaskiya, idan ka ɗauki akan namba da aka rubuta a transaction details ɗin sai ka gwada tura kuɗi, zai nuna maka cewa babu wannan account ɗin ma kwata-kwata. Ma'ana wannan account ɗin baya aiki. Alamun dai wannan account ɗin da aka rubuta na bogi ne. Kuma an tabbatar min da cewa Sheikh Sani Yahaya Jingir bai taɓa buɗe bank account ba a rayuwansa. Bai da bank account ko guda ɗaya har zuwa yau. Ko kana ƙin mutum, ba daidai ba ne ka ƙirƙiri sharri ka danganta masa saboda ka ɓata masa suna. Sheikh Sani Yahaya Jingir dai yana ɗaya daga cikin mutane da suka tallata gwamnatin Tinubu, wanda kuma ya yi matuƙar zafafawa tare da hatta kafirta waɗanda ba goyi bayan shugaba Tinubu a zaɓen 2023 ba. Al'amarin dai kamar yadda muke iya ganin sa, al'amari ne wanda ya ɗaure mutane kai. Domin kuwa yada irin wannan al'amari ka iya zama cin mutunci ne da cin zarafi. A gefe guda kuma Sheikh Aminu Daurawa ya yi ƙarin jawabi dangane da wannan al'amari da ya taso. Kuma gidan jaridan DW Hausa ta yi masa tambayoyi dangane da wannan turka-turka da ta taso a arewacin ƙasar nan, musamman kan cin zarafin malamai da zargin malamai. A inda Sheikh Daurawa ya yi wasu muhimman jawabai tare da bayyana cewa ya kamata malamai su haɗu kansu da kwarkwatansu su tunkari shugaban ƙasa dangane da ƙoƙarin lafawa da wannan fitina da ya taso, da kuma bayyana yadda za a magance wa matasa damuwar da ke damunsu. Sheikh Daurawa ya yi jawabi masu mahimmanci kuma masu matuƙar kwantar da hankali, kuma ya yi jawabi dangane da abin da ake tuhumar malamai na kuɗaɗe da aka tura. Amma ba za mu cika ku da surutu ba, bari mu baku da wannan jawabi na DW Hausa.
Samu wakilci a je a ga shugaban ƙasa a gaya masa gaskiyar halin da ƙasa take ciki. Haka a wuce a samu Senate President shi ma a gaya masa cewa ƙuri'un jama'a suka kawo waɗannan kujeru.
Kamata su kuma waiwayi halin da jama'a take ciki, kamar yadda su ma idan wani buƙatar su ta makale zaka ga suna ta maganganu a kai. Haka nan majalisar wakilai, wakilai aka ce wakili shine wanda zai tsaya ya ga cewa ya wakilce ka, ya san halin da kake ciki da damuwar da kake ciki, kuma ya tsaya ya maka yaki ya ga ya karɓo. Nan kuma haka nan majalisar gwamnoni ɓangare na huɗu, su ma akwai shugabanci da suke da shi kuma suke jagorantar jihohi, kuma ko zanga-zangar nan za a yi dai a jihohi za a yi, kuma dai akan hanyoyin jama'a ne da zuwa wajen aikinsu da sauransu abin zai shafa. Don haka waɗannan bangarori ya kamata a ce a gansu a gaya musu gaskiya tsakani da Allah halin da ƙasa take ciki. In malamai suka yi wannan, kaga sun sauke nauyi. Idan har shugabannin nan ba su waiwayo sun dubi halin da al'umma take ciki, sun tattauna mataki na emergency da za a ka ƙarshe abu ba, to komai ya faru dai an san malamai sun wato sauke nauyin da ke kansu.
To malam, me za ku ci ne dangane da yadda ake cewa an zaɓo manyan malamai na arewacin Najeriya an ba su naira miliyan 16 a gwamnatin Tinubu kenan ta ba su, har ma ana wallafa wasu takardu haka da ke nuna cewa kamar akwai kuɗin da aka ba da ɗin a shafukan sada zumunta? To malam, mun ga kun yi rubutu a shafin ku na Facebook, kamar me wannan rubutu ya kunsa ne?
Wannan rubutu gaskiya maimakon a tsaya ana ta ce na ce a social media a yi abu a nan ya ƙare, ke ganin ya kamata malamai, tunda dai su ne suka rage waɗanda dai za su iya yin wani abu na gaggawa, kuma sun taɓa yi a wani guri kuma an ga tasirinsa musamman a ƙasar Nijar, kuma a nan Najeriya ɗin ma malamai sun sa shiga abubuwa irin wannan kuma ana yin nasara. Ke ba da shawara kuma nake roƙo cewa malamai duka su haɗu da dukkan bangarori da ƙungiyoyi da masu ganin a yi zanga-zanga da wanda ba sa ganin ka a yi, duka a haɗu gaba ɗaya, samu wakilci a je a ga shugaban ƙasa a gaya masa gaskiyar halin da ƙasa take ciki. Haka a wuce a samu Senate President shi ma a gaya masa cewa ƙuri'un jama'a suka kaso waɗannan kujeru, kamata su kuma waiwayi halin da jama'a take ciki, kamar yadda su ma idan wani buƙatar su ta makale zaka ga suna ta maganganu a kai. Haka nan majalisar wakilai, wakilai aka ce wakili shine wanda zai tsaya ya ga cewa ya wakilce ka, ya san halin da kake ciki da damuwar da kake ciki, kuma ya tsaya ya maka yaƙi ya ga ya karɓo. Nan kuma haka nan majalisar gwamnoni ɓangare na huɗu, su ma akwai shugabanci da suke da shi kuma suke jagorantar jihohi, kuma ko zanga-zangar nan za a yi dai a jihohi za a yi, kuma dai akan hanyoyin jama'a ne da zuwa wajen aikinsu da sauransu abin zai shafa. Don haka waɗannan bangarori ya kamata a ce a gansu a gaya musu gaskiya tsakani da Allah halin da ƙasa take ciki. In malamai suka yi wannan, kaga sun sauke nauyi. Idan har shugabannin nan ba su waiwayo sun dubi halin da al'umma take ciki, sun tattauna mataki na emergency da za a ka ƙarshe abu ba, to komai ya faru dai an san malamai sun wato sauke nauyin da ke kansu.
To malam, su matasa suna cewa zanga-zangar na ita ce maslaha, ku kuma kuna ma son yanzu ku je ku ga shugaban ƙasa. Wasu za su ce me yasa ku ba ku son a yi zanga-zanga ɗin ne?
Eh to mu ai mun faɗi dalilin da yasa, abin da muka gani a wasu ƙasashe ne. Ka san an ce idan gemun ɗan uwanka yana cin wuta ka shafa wa naka ruwa. Mun san halin da ake ciki, duk mutumin da ya ce yana jin yunwa kuma ba shi da aikin yi kuma kace ya fito kan titi, to akwai abin tsoro cewa ba dole ne matasan da su suka shirya zanga-zangar ne ya zama su ne za su yi ba, amma mutane da yawa masu manufofi da yawa za a an gizo su shigo. Daga nan ne kuma sai kaga abubuwa sun juye kamar yadda suka faru a wasu ƙasashe kuma suka zama haka. Shi yasa muke ganin in har akwai hanyoyi da za a iya warware wannan matsalar ko kuma a sanar da shugabanni, tunda dai ƙuri'a jama'a ce ta kai su gurin nan kuma dukiyar jama'a suke kai, kuma haƙƙinsu ne su ga cewa sun ɗau mataki na gaggawa ko su wa jama'a bayani da zai kwantar musu da hankali, kuma a ga aiki aikace da zai nuna cewa akwai shirin matakai da ake ɗauka na gaggawa domin kawo mutane sauƙi a rayuwa. To kaga wannan shine a matsayin shawara, amma idan har aka yi wannan abun aka sauke nauyi bai yi ba, to kaga ko da a ce malamai matasa ko masu kama da su ba su ji shawarar malamai ba, sun fito sun yi wannan zanga-zangar, kuma sannan wani abu ya faru, to kaga dai Allah ya san abin da malamai suka yi, sun taɓa nan sun taɓa nan, sun yi magana da matasa, sun yi magana ga shugabanni, sun shiga tsakani. To kaga duk abin da zai biyo baya zai zama sun sauke nauyi, maimakon a tsaya ana ta cewa kace na ce. To kamata lallai shugabannin nan su suna zaune a inuwa nan kuma ana ta anta wato musanyen miyau da malamai da matasa. To kaga wannan ba zai kawo mafita ba. Kamata ya je a gansu a gaya musu gaskiya tsakani da Allah.
Inda gaske suke za su shugabancin nan, kuma dan mu suke mulkin nan, kuma dan mu suke wato tafi da gwamnatin nan, kuma kuɗin nan namu ne, ƙasar nan tamu ce. To ba wanda zai so a ce yana cikin ƙasa a ce wannan ƙasa ta wargaje ko ta lalace ko an samu tashin hankali ko an samu fitintunu ko zubar da jini ko kone-kone ko sace-sace. Ba wanda zai so a yi wannan. Mutukar shugaba ne na gaskiya, mai amana, mai adalci, mai son talakawa, mai jin tausayin su, mai kuma son makoma mai kyau.
Menene saƙonku ga su matasan da suke ganin malamai sun kuna dai so dai kar a zanga-zanga nan haka, kuma suna faɗin wasu kalamai haka?
To wannan ai dama an saba, shi mai wa'azi da mai karantarwa da mai faɗakarwa da mai jan hankali ba dole ne ya gaya maka abin da zaka gane nan take ba. Dole ne shi zai amfani ne da ilimin sa ya, amma dai abin da zan tabbatar musu guda biyu, ni a iya sani na babu wani malami a ƙasar nan wanda na sani dai waɗanda kuma nake tare da su wanda za a ce wani abin duniya ne aka ba su suke magana. Hange ne suke yi don abin da suke gani. Kamar yadda su ma matasan ba ma zargin cewa wasu ne suka ɗauki nauyin abin suke ba da kuɗi domin a kawo cikas, a kawo Najeriya cikas, ko kuma a yi amfani da wannan ko a rufe wasu laifuffuka ko wasu barna da ake son a yaɗa, musamman samuwa da makamantansu. Mu ma ba ma ganin cewa, ba ma zargin cewa wani aka ba kuɗi wannan abin. Kamar yadda su ma malamai bai kamata a zarge su cewa ra'ayinsu suke bayyana ko da daɗi ko ba daɗi. To ina ga wannan shine mataki kamar matsakaici zai zama mai ko a ta magana da matasan, su shugabannin suna inuwa, suna nan sun shiru ba su ce ƙara ba. To kaga wannan abin zai zama kamar malamai sun tare wa shugabanni faɗa ne. To kuma mu ba muna yi ne don mu tare musu faɗa ba, ko kuma rashin fahimtar da suke ko rashin sanin halin da al'umma suke ciki ba. Hangowa muke cewa ka barna ce ta zo guda biyu, sai kake ganin in aka bar karama za ta iya haifar da babba.
To malam, me za ku ci ne dangane da yadda ake cewa an zaɓo manyan malamai na arewacin Najeriya an ba su naira miliyan 16 a gwamnatin Tinubu kenan ta ba su, har ma ana wallafa wasu takardu haka da ke nuna cewa kamar akwai kuɗin da aka ba da ɗin a shafukan sada zumunta?
Wannan za su je gaban Allah su yi bayani. A yanzu ko kai yanzu zan iya rubuta yanzu in shiga kwamfuta na creating ɗin abu, na rubuta, na design, tun daga sunan AI duk abin da kace taimaka za ta taimaka, artificial intelligence, sai har murya kama sai a sa, har abin ɗin ka za a sa. Wanda duk yake bayi da tabbas ya faɗi wannan magana, to ni ina ga ya gaggawa neman afuwar malamin da ya ga haka. In ko ba haka ba, to ranar alkiyama Allah zai hukunci a tsakani.
DW Hausa Hausa Hausa.
Mu dawo zuwa ga batun maganar zargin malamai daga karɓan kuɗi daga hannun gwamnati. Da dama mutane sun fara kafa hujja da wasu al'amura wanda ya bayyana musu bayan al'amuran da suka yi ta yawo. Shugaban EFCC ya bayyana a wani bidiyo, a inda ake ganin kamar maganganunsa yana da alaƙa da abin gadon da ake dangane da malamai sun karɓi kuɗaɗe. A inda shugaban EFCC ya bayyana a cikin bidiyo yake baya wa mutane cewa akwai malamai a jagororin addini da suke da cin hanci da rashawan ma da ya fi ma'aikata gwamnati. Ya ce kuma yana da dalilansa a hannu. A inda wannan maganganun nasa suka matuƙar razana mutane suka yi mamaki. A inda ake ganin cewa wannan maganganun kamar yana yi ne da malaman da suka karɓi kuɗaɗen da ake zargi ɗin nan. Wannan jawabin nasa a iya cewa biri ya yi kama da mutum. Domin kuwa wannan maganganun nasa ko dai yana yin sa da gaskiya, ko kuma dai yana yin barazana ga sauran malaman da suke ƙoƙarin yi wa gwamnati tawaye wajen ƙoƙarin tunzura mutane su musu zanga-zanga. Don haka aikin malamai shine su kwanta musu da hankali. Wannan hoto da kuke gani cikin bila ne, zama ne da aka yi da malamai a yayin da aka gayyaci malaman domin tattauna kan yadda za a shawo kan matasa dangane da wannan tashin tashina da ya taso, wanda ake zargin cewa a wannan zaman ne ake ganin malaman sun karɓi kuɗaɗen da ake zargi din. Amma dai duk maganganun da ake faɗa fa jita-jita ne, ba wanda yake da dalili kwakwara akan haka. Hasali ma akwai maganganun da muka ji ta bayan fage cewa malaman sun yi baran-baran da shugabanni dangane da ina aka dosa a ƙasar, cewa lalle sai gwamnati ta yi abin da ya dace wa matasa. Don haka abin da ya tunzuro da su yunwa ne da talauci da ya sa su a gaba. Talaka dai abokin mutuwa yake nema. Don haka ya dace shugabanni su yi abin da ya dace. Abin da ya sa wasu talakawan ke zargin malamai da karɓan kuɗi shine malaman sun fito sun hau kan bambari ba sa sukan gwamnati, amma sun fi sukan 'yan zanga-zangan da ke neman haƙƙinsu. Wannan yasa ake tunanin wa'annan malaman sun karɓi kuɗaɗe ne. Kamar yadda wani matashi ya fusata ya aike zazzafan sako ga malamai dangane da maganganun da suke faɗa akan mambari.
Wato magana ta gaskiya, wannan al'amarin na shirin yin zanga-zanga a Najeriya, wanda tun bayan ganawar da malamai suka yi da jami'an gwamnati ko da shugaban ƙasa Juma'ar da ta gabata suka fito suna ta maganganu akan mimbari cewa bai halatta ba.
Fitina ake so a tayar, kaza kaza. Suna zagin matasa, suna kiransu da sunan naki na jahilai, ba su san abin da suke ba kuma ba za su iya kawo canji ba. Ba shine abin da ya kamata su yi ba. Ai shi kansa wannan abin sha'ani ne wanda ka iya cewa ya shafi da'awa, ita kuma sai da uslubi mai kyau. Kowa har da su malaman da muridansu waɗanda suke kusa da su masu kare su a yanzu sun yi imanin cewar gwamnatin ƙasar nan ta Muslim Muslim ɗin nan da suka tallata wa mutane, kuma a idansu ai da yawansu ba mutuwa suka yi ba, suna ganin yadda ake gana wa talaka azaba, ba su iya fitowa sun faɗa musu gaskiya ba. Sai kuma su ne za su zo yanzu waɗanda suke kuka suna nema a sauƙaƙa musu rayuwa, a kawo musu kyakkyawan tsari wanda zai taimake su, wanda ya shafi ingantuwar iliminsu da lafiyarsu da harkar kasuwancinsu da abin da ya shafi tsaronsu. Su ne za ku fito kuna kiransu da jahilai waɗanda ba su san abin da suke yi ba, kuna gaya musu magana, kuna ƙara fama musu ciwo. Kuma wanda yake haka shine zai yi ikirarin cewa shi malami ne wanda yake buƙatar wai al'umma su ringa girmama shi, bayan ka yaudare su ko ka bari waɗansu mutane waɗanda suke ba su san abin da suke ba, 'yan siyasa masu kula da buƙatar su kawai, sun yi amfani da kai, ka zo ka sayar da mutuncinka, ka ce a zaɓe su, kuma sun gaza, suna cutar al'umma, su ƙara kiranka ka je ka tattauna da su, ka dawo kana cewa ai bai kamata a yi fito na fito da su ba. Su tsarin da suke kai ɗin wanda kake ganin bai kamata a yi fito na fito da su ba, yayi daidai da na Ubangiji ne, wanda idan ka yi fito na fito da su za ka yi wa Allah laifi? Ko ku abin da kuke faɗa ɗin har ga Allah yayi daidai da abin da Ubangiji ya gindaya wa bayinsa, ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Ai shugabancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi shi, kuma bayansa an yi an yi an yi malamai irin su Imam Malik ibn Anas, irin su Imam Ahmad bin Hanbal, irin su Imam Shafi'i, duk irin wannan sakarcin da kuke yi shi suka yi. Ai sakarci ne ku ɗebi kafa yiwu ku je ku samu shugaba, kuna zaro zantuka, kuna bambaɗanci, ai fulan Allah ne kaɗai ya san irin addu'o'in da yake maka, bari na miƙa bututun magana zuwa ga shugaba. Ko kunya ba kwaji? Duk cikin malaman nan wane ne wanda kusan idan har gwamnati ƙarar ta yarda cewa yana mata aiki ba ta kawo masa return? Sai dai su ce ko ba sa karɓa, kuma akwai masu karɓa. Ko ana kawowa ba kwa karɓa, ko ba a kawo muku gaba ɗaya, ai dai kuna da abincin da za ku ci ko kuke ci. Daidai kuke da talakawan nan? Daidai kuke da su? Magana ta Allah, kun kasa faɗa wa gwamnati gaskiya. Kwana-kwanan bayan nan da kuka samu kuka je kuka ga Bola Tinubu nan, da kuka fito ana hira da ku a State House, cewa maganan addu'a kuke yi, za a ci gaba da yi wa ƙasa addu'a kaza kaza kaza. Wa ya gaya muku iya addu'a kawai ake so a ƙasar nan ne? Eh, addu'ar ma yi kuke, ƙasar kuke mawa, ba shugabannin kuke yi mawa ba. Sai a wajen karatuttukan ku ku ringa zagin malaman soro, kuna cewa su ne suke dilmiyar da 'yan siyasa bayan duk tafiyar ku ɗaya. Ba a kai ku Saudiyan kuma ku je ku yi addu'an? Duk ba harkan siyasar kuke ba, kuma harkan shugabanci kawai, kuma babu Allah a gaban ku. Muddin za ku ringa taimako kuna goyon bayan azzalumi wanda ƙarara an gani a shugabancinsa zalunci ake yi, ana kashe al'umma, an hana 'yan ƙauye zaman ƙauye, an hana 'yan birni samun rayuwa mai kyau, ba ilimi, ba ruwa, ba lafiya, ba komai. Kun yi shiru. Da yawan ku kun taho Abuja. Yau wannan yana masallacin kaza yana gabatar da karatu. Allah Allah kuke yi, wanda ba a kiransa ma Abuja ya zo ya lissa ma haushi kuke ji. Kuna karɓan kuɗin 'yan siyasa, kuna shiru. Malaman nawa ne a cikin 'yan ƙungiya a shekarar 2023 wanda ba a ba su kyautukan motoci ba, har da gidaje da wanda aka ba su? Yara sun fito suna so su gyara gabansu, kuna dakushe su, kuna yin tawili, kuna lankwasa ayoyin Ubangiji, kuna kawowa da hadisai, kuna cewa kaman kafirci za su yi. Eh, magana ta gaskiya, ku ƙyale matasa su yi abin da suke so. In ba za ku musu addu'a ba, ku ja bakin ku shiru. In ya so idan gwamnatin koma me zai same ta, ku je can ku ci gaba da kuka da ku da 'yan siyasar, tun da gaba ɗaya yanzu ku kun zama 'yan siyasa. Ai wallahi kun ji kunya, wallahi kun ji kunya. Mu dai matasa waɗanda mu ma mun zauna mun yi karatun nan daidai gwargwado, mun gane ku, kar muke kallon ku. Saboda haka ba za mu ji abin da kuke faɗa ba. Kuma ko me za ku yi, ku je ku yi. Ai ubangijin nan da kuke tunƙaho cewa wai ku wakilansa ne a doron ƙasa, ƙarya kuke yi. In har irin wannan tafiyar za ku ci gaba da yi, wallahi ƙarya kuke yi, dan Ubangiji ƙarara baya son zalunci, kuma ba zai taɓa goyon bayansa ba, kuma kuna cutar da tsarinsa. Saboda ba yanda za a yi Ubangiji a adalcinsa, a adalci irin na Ubangiji, ya halicci duniya da al'umma, hatta waɗanda ba sa bautata masa, ba su yadda da bawan da duk duniya yake son sa fiye da kowa ba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba sa son sa, kuma ba abin da baya ba su. Sai mu musulmi mu ne za mu ringa shan wahala irin wannan a Najeriya, kuma ku ringa cewa wai Ubangiji ne yake yi mana. Ya za a yi ku ce Ubangiji yana azabtar da mutane haka? Haba, waɗanda suke shirka ma a can wani wuri, Allah Ubangiji yana yassare musu, yana fattaha musu. Mu da muke nan Muke yin ƙoƙari daidai gwargwado, ba ma cewa abin da muke yi Ubangiji ba ma mu sani ba ko an karɓa, fata muke yi. Amma na rantse da Allah, Ubangiji wallahi ya fi ƙarfin yayi wa mutane irin wannan wulakancin. Wallahi Ubangiji ba haka yake ba. Wallahi Ubangiji ba zai yi wa mutane irin wannan abin da shugabannin Najeriya nan azzalumai suke wa mutane ba. Wannan yaƙinan nake faɗa. Haka kurum ku ringa zaluntar al'umma da ku a ciki, kuna muna na zato ga Ubangiji subhanahu wataala. Haka kurum Ubangiji ya ringa hana bawansa abinci, ya hana shi komai ko ta ina. Shugabannin nan su suke jawa mutane. Inna hadha al-iftila minan nas. Haka kurum kun zo kuna cutar da mutane, kuna dilmiyar da su, kun tara muridai. Me bambanci ku da malaman sauran wanda kuke kiran su a matsayin matsubata? Ba ku da bambanci da su wallahi. Kuma mu har ga Allah matasa, waɗannan mutanen da suke kiran kansu da malamai kuma suna aligning kansu da waɗannan 'yan iskan 'yan siyasar, mun yi Allah wadai da ku, kuma muna yin Allah ya isa, don ubangijin nan mu ma namu ne. Kuma ba wai addu'ar ku kawai ake karɓa kullum ba, har mu tamun ai mu ne wanda ake zalunta. A ina ne shin kun manta Ubangiji yana karɓan addu'ar wanda aka zalunta babu hijabi ne? Ko shikenan sai ku zama wakilanmu? In an je lahira duk da malintar ku kowa shi zai yi magana a madadin kanshi. Kuma da ku za mu tafi yawon gudu ko ina a filin mahashar, muna neman Allah Ubangiji ko kuma annabawa su cece mu.
Za mu iya cewa mafita shine kalaman da Sheikh Daurayi da DW Hausa, a yayin da ya ba da misali da yadda malamai suka je batun maganar rikicin Nijar da ƙungiyar ECOWAS har zuwa Nijar don su tattauna don kawo mafita dangane da halin da aka samu kai a ciki da yiwuwan barkewar yaƙi tsakanin Nijar da Najeriya, wanda kuma hakan ya sa aka samu ɗa mai ido cikin tattaunawa da malamai suka yi tsakaninsu da gwamnatocin Nijar da kuma wakilan abin da ya shafi gwamnati na Najeriya. Da haka Bala Daura ya buƙaci malamai su sake irin wannan shirin don su samu shugaban ƙasa don magance wannan matsaloli da ke shirin kunnowa wanda ba a san ƙarshen shi ba. Don haka wannan za mu iya cewa yana ɗaya daga cikin matakai na farko na daƙile wannan yunƙuri na wannan zanga-zanga. Da haka muna jira mu ji me zai biyo baya dangane da wannan al'amari.